Illolin tsawwalawa mutane a watan Ramadan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثره واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko dai ya kamata mu gane akan cewa watan Ramadan wata ne mai cike da albarka a cikinsa. Wata ne wanda Allah yake yawaita yi ma bayinsa gafara, yake lulluɓe su da rahma, yake yawaita ‘yanta bayinsa da suka cancanci su shiga wuta daga wuta zuwa aljanna. Wata ne wanda Allah saboda rahamansa yake buɗe dukkan ƙofofin aljanna, a rufe dukkan ƙofofin wuta, a ɗaure aljanu da shaiɗanu, musamman masu taurin kai. Saboda haka za ka ga bayi sun tsayu a cikin wannan watan suna neman rahaman Allah, suna neman gafaransa, suna neman dukkan alkhairai da ya sanya a cikin wannan watan. To idan ya zamanto haka, haka suke so Allah ya sassauta musu, ya musu garaɓasa, to ya kamata a ce su waɗanda suke da iko, Allah ya ba su dama, su suke kasuwanci, ababen da mutane suke buƙatansa, musamman kayan masrufi wanda za su samu daɗin wato gudanar da ibadu a cikin wannan watan mai albarka. To yadda suke fata Allah ya sassauta musu, to haka ya kamata su ma su sassauta ma mutane. Saboda Allah yake cewa a cikin littafinsa, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Allah yake cewa ka kyautata tamkar yadda Allah ya kyautata maka. To Allah ya kyautata ma, ya arzuta ka, ya baka dama kana kasuwanci, to kamata a ce kai ma ka kyautata. Saboda wannan kyautatawa da za ka yi ma bayi waɗanda suke bauta musu, to kyautatawa ne da kake yi tsakaninka da Allah, kuma kyautatawa ne da kake ma bayi. Kuma bayan haka idan ka duba za ka ga a cikin littafinsa sai Allah yake cewa inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Allah yake cewa lallai shi yana umarni da adalci, yana umarni da a kyautata, ma'ana kyautatawa, kuma wato yana umarni wato a yalwata ma 'yan uwa makusanta, yana hani game da alfasha, game da munkari, game da zalunci, yana muku wa'azi saboda ku zamanto kun wa'aztu, kun zamanto mutanen kirki. To yana daga cikin kyautatawa da adalci a ce wato farashin kaya a lokaci irin wannan, matuƙar babu wani abu da ya wajabta su tashi, to a siyar ma mutane a yadda yake. Bal inda hali ma a sassauta, ma'ana a rage wato riba, saboda wannan sai ya zamanto kyautatawa ne kuma an yi adalci. Amma saboda yanzu buƙatar mutane ya tsananta, sai ka yi amfani da daman ba tare da wani abu ya wajabta tashin farashi ba, saboda wai ka samu yawan riba, to ko shakka a nan ka yi zalunci, a nan ka munana. To kuma Allah baya son azzalumai, kuma Allah baya son masu munanawa. To idan kana son Allah ya maka rahma, wannan dama ne sai ka yi amfani da wannan daman ka siyar ma mutane kaya a farashi wanda wato haka yake. Bal inda hali ka rage riba domin neman yardan Allah. Wannan kyautatawa ne, sai ya zamanto rahman Allah ya zo kusa da kai, ya lulluɓe ka, saboda Allah yake cewa inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Ya ce lallai rahamansa a kusa yake zuwa ga masu kyautatawa. To ashe ka gan wanda ya munana sai mana ishara akan cewa rahman Allah ba a kusa yake zuwa gare shi ba, balwa wannan ya cancance fushi da azaban Allah. Kuma bayan haka yana daga cikin abin da malamai suke cewa, wato cin amfani da daman irin watan Ramadan domin tsananin buƙatar mutane a ɗaga farashin kaya, to wannan zai yi kamanceceniya da abin da ake ce da shi ihtikar, ma'ana ɓoye kaya domin jira sai buƙatar mutane ya tsananta sai a fitar da shi a tsananta farashi, wanda wannan Manzon Rahma sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yahtakiru illa khati'un. Yace babu mai ɓoye kaya ya jira farashi ya tashi ya sayar da shi a farashi mai tsada sai mai saɓo mai laifi. Wanda wannan zai iya sanya mutum ya ci dukiyar mutane ba ta hanyar da ya dace ba. Saboda Allah yake cewa wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Kar ku ci dukiyoyinku a tsakankaninku ta hanyar da bai halatta ba. To ka zo ka yi amfani da daman nan ka zalunci mutane, zai iya yiwuwa abin da kake ci ba halal ba ne. Kuma mutum ya ji tsoron kamun Allah, saboda idan Allah ya tashi kama shi sai ya kama shi ta fuskan da bai taɓa zato ba. Duk abin da ya samu sai Allah ya jarabce shi da musiban da lokaci ɗaya sai ya cinye wato abin gabaki ɗaya. Kuma bayan haka wannan ba shi ba ne wato manhajin magabata. Magabata ba su wa amfani da irin wannan daman su tsananta ma bayi, ko a lokaci da babu wani tsananin buƙata, to suna ƙoƙarin siyar da kayansu a farashi wanda ya dace. Yanzu ga misali, Muhammad ibn al-Munkadir, an taɓa samun wani lokaci da ya bar shagonsa yana nan, sai ya bar yaronsa a cikin shago, yana da kaya da yake sayarwa, akwai na dirhami 5, akwai na dirhami 10. Wani ya zo shagon sai ya tambayi yaron kaya na dirhami 5, yaron bai sani ba, a bisa kuskure ya sayar masa a dirhami 10. Ko da ya iso ya ga abin da ya faru, ya fita yake ta zagaye kasuwa yake neman wannan mutumin har sanda ya same shi. Sai yake ce da shi, ka zo shagona ka siya kaya, kayan dirhami 5 aka siyar maka da shi a dirhami 10. Ya ce lallai in ma ka zo mu koma in baka kaya na dirhami 10, ko kuma in mayar maka da dirhaminka 5, ko kuma wato a warware cinikin. Sai mutum yake ce da shi, ai ni na duba kayan kuma bai min tsada ba, kuma ya min a haka, shi yasa na siya, na yarda da cinikin, babu wani matsala. Ya ce ko kai ka yarda, mu ba mu yarda ba, saboda mu yadda muke so a mu'amalance mu, to haka muke so mu mu'amalance mutane. Idan kai ka gan ya maka, to gaskiya mu bai mana ba, sai dai a yi ɗaya cikin ababe guda ukun nan. Da ya takura masa, mutum ya ce to shikenan, ka mayar min da dirhami 5. Ya mayar masa da dirhami 5 ɗinsa ya tafi. To ka gan wannan haka magabata suka kasance, su kullum suna ƙoƙarin su gan wato yaya za su sassauta ma al'umma game da abin da ya shafi abin da suke buƙata. To kuma wannan shine abin da Manzon Rahma sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, saboda yake cewa fa inna ma tub'afuna muyassirin wa lam tub'afu mu'assirin. Yace kaɗai dai ku sani an tura ku ne a matsayin masu sassauta ma mutane, ba a matsayin masu tsananta musu, masu ƙuntata musu ba. To idan kana so ka yi koyi da manhajin shari'a, dole ka zamanto daga cikin wato masu ƙoƙarin sassauta ma mutane, ba daga cikin masu ƙoƙarin wato tsananta ma mutane ba idan suka samu dama. To wannan shine ake so wato 'yan kasuwa su yi la'akari da shi. Kuma abin baƙin ciki, mu musulmai da ya kamata a ringa koyi da mu, sai ka tarar da 'yan uwanmu daga cikin sauran addinai, musamman ma ka gan Kiristoci, idan lokacin bukukuwansu ya zo wanda bai tabbata ba, irin sun ce za a yi Christmas, za a yi Easter, sai ka gan shagunansu ababen da suke siyar sai su rage farashi, bal su ce suna bonanza, sai ka gan a ce an cire kaso 30 daga cikin farashin kaya ko 50. Mutane suna warwaso saboda suna so a gudanar da wancan buki wato na kafirci, na shirka a cikin jin daɗi. To ina ga mu da muke kan gaskiya, a maimakon wato mu sassauta ma 'yan uwa sauran jama'a su yi koyi da mu, sai muke yin akasin haka. To gaskiya 'yan kasuwa ya kamata su gane wannan ba daidai ba ne. Idan muna neman Rahman Allah, dole mu sassauta ma jama'a, bal inda hali a rage riba a daidai wannan lokacin, duk a yi ibadan tare, mu nemi Rahman Allah, mu nemi alkhairansa a tare. Muna addu'a wannan watan mai albarka Allah ya sa mu dace da dukkan rahmomi da dukkan alkhairai da ke cikinsa. Allah Ubangiji ya sanya mu daga cikin bayinsa da za a ‘yanta su daga wuta zuwa ga aljanna, daga cikin bayinsa da za a karɓa dukkan ibadun da suka gudanar. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu ta'ala a'lam.